Tabbas al'amuran Madrid ya fara sakin hanya. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Federico Valverde da Aurelien Tchouameni sun ɓarke da faɗa mai cike da barazanar tasku. Lamarin da ya faru inda aka bayyana cewa ɗan wasa Federico Valverde ya zargi ɗan wasa Aurelien Tchouameni da fitar da bayanan sirri. Sun ci gaba da yin cece-kuce har ta kai su zuwa ɗakin kulle, yayin da ɗan wasa Aurelien Tchouameni ya daki ɗan wasa Federico Valverde a fuska. Gami amma da farko dai, kafin mu kai ga baki ɗayan wannan, menene asalin al'amuran durƙushewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samo asali? Wai shin a wani lokaci ne durƙushewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samo asali? Domin mu iya gano hakan kuwa, dole ne sai mun waiwayi baya. A ranar 4 ga watan Janairu shekarar 2024, Real Madrid ta samu nasarar lashe gasar Spanish Super Cup karo na 13 ta hanyar da ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da sakamakon wasa ci 4-1 a babban birnin Riyadh da ke Saudiya. Daren ya kasance dare ne mai ban mamaki. Dan wasa Vinicius Junior ya jagoranci wasan ta hanyar da ya zira ƙwallaye hat-trick, yayin da shi ma ɗan wasa Rodrigo ya ƙara ta huɗu. Kuma ƙungiyar Carlo Ancelotti ta yi aiki mai cike da mamaki. Tun daga wannan lokacin, ƙungiyar Carlo Ancelotti ta yi kama da ƙungiyar da ba za a iya kawo ƙarshen ta ba a Turai. Sannan kuma akan hanyar sa zuwa wasan ƙarshe, Madrid ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, inda suka tashi sakamakon wasa ci 5-3 bayan an da daga ƙarin lokaci, wato extra time. Watanni kaɗan bayan hakan, a cikin watan Mayu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ta kammala lashe gasar La Liga karo na 36, inda sauran wasanni huɗu ya rage mata a hannu. Sun karɓi ragamar wasan tun a ranar da za a buga Match Day 18, sannan kuma suka kasance mafi tsaro a gasar. Sannan kuma suka ƙara karya tarihin da suka kafa a baya na rashin zira mata ƙwallo a raga. Sannan kuma suka ƙare a matsayin ƙungiyar da ta fi samun maki a Spaniya. Da alama dai a wancan lokacin sun mamaye gasar gabaki ɗaya. Sannan sai kuma a ranar 1 ga watan Yuni shekarar 2024 a babban filin wasa na Wembley da ke ƙasar England, Real Madrid sun sake cin gasar cin kofin zakarun Turai, inda suka samu nasarar lashe gasar karo na 15 bayan da suka kawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da sakamakon wasa ci 2-0. Dan wasa Dani Carvajal shi ya fara zura ƙwallo, kafin kuma daga bisani ɗan wasa Vinicius Junior shi ma ya zura ƙwallo, wanda hakan aka naɗa su a matsayin MVP. Har yanzu Madrid suna magana game da waɗannan nasarori da suka samu, inda suka doke Manchester City da Bayern Munich. Amma ba iya wannan bane ƙarshen, kofuna sun ci gaba da zuwa Los Merengues, wato Madrid, inda ta doke Atalanta ta hanyar samun nasarar lashe kofin UEFA Super Cup karo na shida. Federico Valverde da ɗan wasa Mbappe sun zura ƙwallaye, sannan kuma an naɗa ɗan wasa Jude Bellingham a matsayin MVP. A wannan kaka'ar wasan, Real Madrid ta yi kama da ƙungiyar da ba za a iya dakatar da ita ba. Kuma a ranar 18 ga watan Disamba, Madrid ta sake zama zakaran duniya, inda ta sake lashen wani kambu, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pachuca da sakamakon wasa ci 3-0 a babban birnin Qatar. Ƙwallaye daga Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo ya sa Madrid ta yi wani abu abun tunawa da kuma cikakken ikon Madrid. Amma ga gaskiya da zan faɗa muku wacce za ta kasance ba daɗi. Ku ji game da cewa tun daga wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ba ta wanzu ba. Duk abin da Madrid suka fi rinjaye ya ɓaci, ƙwarin gwiwa, iko da kuma ban tsoro. Kuma Real Madrid ta kasance a cikin wani mawuyacin hali, kuma lamarin ya fara yin muni fiye da yadda muka zata. Shin ko ba ku yarda ba? Ku duba ku kalla kakar wasan da ta gabata, babban kocin Madrid Carlo Ancelotti ya yi wa ma'aikatansa gargaɗi tun ma da wuri. Kakar wasan da ta gabata, babban koci Carlo Ancelotti ya gargaɗi ma'aikatansa tun da wuri, sannan kuma ya bayyana musu a sarari game da cewa babu abin da za su yi idan ƙoƙarin tsaron ƙungiyar ta ci gaba da kasancewa a mataki mafi ƙaranci. Wato abin da babban koci Carlo Ancelotti ke nufi kenan, ƙungiyar ba ta da mataki mai kyau da ya dace ta fannin tsaro. Tabbas wannan bayanan haka yake. Sannan kuma Carlo Ancelotti ya yi nazari game da nisan da ƙungiyar ta yi a kowace wasa. Sannan kuma ɓangaren tsaron ƙungiyar yana ja da baya. Ya kwatanta wannan alƙalamomin ne da sauran abokan hamayyarsu. Wanga binciken da ya tayar da hankali, amma kuma ya yi gaskiya. Duk da cewa Madrid ta fara kaka'ar wasanta ne da sakamakon wasa ci 2-0 ta hanyar doke Atalanta a wasan ƙarshe na Super Cup, amma kuma ƙwallonsu ta riga da ta fara ne da alamun gargaɗi. Tun daga watan Agusta zuwa gaba, babu wani abu da ya ci gaba. An samu rashin jituwa da kuma matsalar raunuka na 'yan wasa. Amma duk da haka, Carlo Ancelotti ya ci gaba da bin ra'ayinsa maimakon ɗaukan matakin da ya dace. Mbappe ya kasance tilas a cikin jerin 'yan wasa na 11 na farko, wato first 11. Shi kuma ɗan wasa Rodrigo ya samu koma baya bayan kaka'ar wasa mai kyau da ya samu a baya. Baya samun damar shiga cikin filin wasa akai-akai duk da rashin ɗan wasa Toni Kroos. Toni Kroos wanda ya kasance ƙwaƙwalwa da sarrafa komai. Sannan kuma a ɓangaren tsaron baya a Madrid an sake samun wani mummunan raunuka. Militao ya sha wahala. Kuma ainihin raunin Los Blancos shine Dani Carvajal.
Rashin ɗan wasan ya yi muni fiye da yadda aka zata, yayin da shi ma ɗan wasa Raul Asencio ya fito a matsayin mafita. Tchouameni yana taimakawa ya rufe wasu wurare lokacin da ake da buƙata. Mummunan lamarin ya fara ne a wasan ƙarshe na gasar Spanish Super Cup, inda Barca ta lallasa Madrid da sakamakon wasa ci 5-2. Sannan kuma a gasar La Liga, a filin wasa na Santiago Bernabeu suke wani abun kunya ta doke su da sakamakon wasa ci 4-0. Waɗannan wasannin ba wai iya rashin nasara bane kawai, amma kuma sai dai ya kasance wani babban gargaɗi ne. A cikin ƙungiyar kowa ya riga da ya fara sanin cewa akwai matsala, amma kuma sun ci gaba da yin shirin ya ci gaba da kasancewa iri ɗaya. Amma a cikin watan Afrilu komai ya fallasa a gasar zakarun Turai da kuma gasar Copa del Rey. An nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ta yi ƙasa. Arsenal da Barcelona su suka fallasa komai na Madrid. Arteta ta Arsenal ta yi nasara akan Madrid da sakamakon wasa ci 5-1 a jimlance. A wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey, Barcelona ta sake doke Madrid. Duk da cewa Madrid ita ta fara yin gaggawa sosai, inda har ma ta fara samun jagorancin wasan, amma duk da haka ta faɗi da ta sha kashi da sakamakon wasa ci 3-2. Hakan na nufin kenan Madrid ta sha kashi sau uku a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasa ɗaya, da kuma jimlan zura musu ƙwallaye da aka yi 12, su kuma suka zura huɗu. Dangane da ƙididdigan bayanai, tabbas Madrid tana yin rashin nasara. Ba sa nuna matsin lamba, wato marking, babu wani shiri bayyananne. Dan wasa Mbappe ya kawo cikas ga ɗan wasa Vinicius Junior, yayin da shi ma ɗan wasa Endrick yana yin wasa da ƙyar, sannan kuma komai yayi kama da yana ƙyama. Kuma a duk lokacin da Madrid ta fuskanci ƙungiyoyi masu nauyi, sakamakon yana yin muni sosai. Barca ta musu ci 4-0 a filin wasa na Santiago Bernabeu. Milan ta musu ci 3-1, da kuma Barca a wasan ƙarshe ci 5-2, Atletico ci 1-1 a gasar La Liga. Babban ƙungiyar da Madrid ta doke a wannan lokacin ita ce ƙungiyar Pep Guardiola, wato Manchester City, duk da cewa a wancan lokacin ƙungiyar tana fama da muni da rashin daidaito. Kuma hakan ya sa Mbappe ya yi hazaƙa sau biyu wanda ba za a manta da su ba. A wasar cin kofin zakarun Turai sun yi kunnen doki tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, sannan kuma daga baya suka samu nasara akan bugun penalty, duk da cewa wasan ya kasance mai cike da cece-kuce ta wani bugun penalty ɗan wasa Julian Alvarez. Amma haɗuwarsu da Arsenal ba ta yi kyau ba. Arsenal ta ci su ƙwallaye ci 3-0 a filin wasa na Emirates, sannan kuma a Bernabeu an ci su ƙwallaye ci 2-1. Hakan ya sa aka kawo ƙarshen kamfen ɗinsu a gasar cin kofin zakarun Turai. Domin kuwa su sake kammala kakar wasa cikin ban tsoro, Barca ta sake doke su da sakamakon wasa ci 4-3, wanda hakan ya tabbatar da lalacewar ƙungiyar gabaki ɗaya a gasar. Daga nan, Carlo Ancelotti ya zaɓi da ya tafi da kula da tawagar ƙasar Brazil, sai kuma aka bayyana babban koci Xabi Alonso a matsayin mu'ujiza.
Xabi Alonso to Real Madrid. Here we go. The deal is done. The story is confirmed. Xabi Alonso will be the new head coach of Real Madrid.
Babban koci Xabi Alonso shine mutumin da ya bada gudunmawa a kakar wasansa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, sannan kuma ya lashe gwarzon mai horarwa. Fitaccen ɗan wasan Madrid ne na baya, haziki ne da kuma dabaran aiki-aiki kamar yadda ya a ƙarƙashin mai horarwa Jose Mourinho a lokacin zamaninsu.
Xabi Alonso, his father was a manager, so he grew up similar to me. He was born with a father player, he grew up with a father manager, then he became a player, of course, much better than I was. Then he became a player, a top player. His position on the pitch and his knowledge of the game.
Xabi Alonso shine kocin da aka yi tsammani zai kawo sabon tsare-tsare a Madrid. An tabbatar da naɗin Xabi Alonso ne a ranar 25 ga watan Mayu na shekarar 2025. Sannan kuma an gabatar da shi bayan kwana ɗaya kacal zuwansa Bernabeu. Abin da ya faru zan bayyana muku. Xabi Alonso bai so ya karɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba kafin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, wato FIFA Club World Cup. Ya yi imanin cewa zai fi yin aiki mai kyau tare da shirye-shiryen fara sabon kaka'ar wasa mai kyau, amma ba a wannan gasar na FIFA Club World Cup ba. Amma sai dai ƙungiyar ta yanke shawaran akasin haka. Alonso bai ɓoye takaicinsa ba wajen yin hakan, amma kuma ya bayyana cewa zai ɗauki hakan a matsayin dama. To tun daga nan akwai wasu alamun ci gaba da aka samu a lokacin da ake fafata matakin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi na ƙwallon ƙafa. A wannan lokacin Madrid tana matsa lamba sosai, sannan kuma tana yin gudu sosai domin neman ƙwallo. Sannan kuma ƙungiyar ta yi kama da mai ƙarfin basira. Arda Güler ya fito a matsayin ƙwararren ɗan wasan ƙungiyar, yayin da shi ma ɗan wasa Gonzalo Garcia ya kasance abin mamaki. Mbappe lokacin da yake da shi ya bayyana, sannan kuma ya nuna kansa a matsayin babban tauraron ɗan wasa.
Tchouameni ya yi kama da mai bayar da dama da kuma kare 'yan wasan Madrid a tsakiyar filin wasa. Madrid ta yi fice ta fannin tsaro, sannan kuma ta fara kai hare-hare mai ma'ana mai ban kyau. Sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Salzburg cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma sun samu nasarori masu gamsuwa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Amma kuma gargaɗin ya sake kunno kai ne a wasan kusa da na ƙarshe akan abokar hamayyar su mai irin wannan matakin.
An fallasa ƙungiyar Xabi Alonso. Paris Saint-Germain masu zakarun Turai sun lalata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid da sakamakon wasa ci 4-0. Wannan wasan ya nuna ra'ayoyin tsaron Madrid a cikin wani mummunan yanayi. Kamar yadda Carlo Ancelotti ya faɗa, Madrid ta fannin tsaro ba ta da matakin da ya dace. To, wannan gasar dai ta haifar da tashin hankali na farko a cikin gida, wato Madrid. Kakar shekarar 2025 zuwa 2026, Madrid ta fara kakar wasa cikin ƙarfi da salo mai kyau. Madrid ta samu nasarar lashe wasanni 13 daga cikin wasanni 14 na farko da ta fafata, ciki kuma har da samun nasarar cin wasanni bakwai a jere na farko. Sannan kuma a wancan lokacin an zira musu ƙwallaye huɗu ne kacal, amma kuma hakan komai ya yi kama da nasara ce ta ɗan lokaci har sai lokacin da matsalar ya sake bayyana.
Sun yi rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da sakamakon wasa ci 5-2, wanda ɗan wasa Julian Alvarez ya jagoranci wasan.
Ɗan ƙasar Argentina shi ya wargaza wannan matakin Los Blancos, kuma a lokacin nasarar da suka samu, matsaloli sun ƙara sake bayyana a filin wasa. An kuma sake samun rashin jituwa a shirin ƙungiyar, duk da cewa ƙungiyar ta kawo Trent Alexander-Arnold, Dean Huijsen, Alvaro Carreras, Franco Mastantuono duk sun zo ƙungiyar domin tallafa mata a lokacin bazara. Amma ku sani cewa babu ko ɗaya daga cikinsu wanda babban koci Xabi Alonso yake ra'ayi a matsayin ɗan wasan da yake so. Ya fi son ɗan wasan tsakiya Martin Zubimendi. Amma wanda shi kuma ɗan wasa Zubimendi daga ƙarshe ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Club ɗin bai amince da kawo ɗan wasa Martin Zubimendi ba, sun yi imanin cewa ba su da buƙatan siyan ɗan wasan a filin tsakiyar wasan. Amma kuma Alonso ya samu kansa da rashin sa'a da bin hanyar Carlo Ancelotti. Ku sani cewa Carlo Ancelotti ƙwararren mai kula da 'yan wasa ne, wataƙila ma shine mafi kyawun koci a duniya domin shirya kan 'yan wasa masu taurin kai da girman kai. Amma ba mu san ko Xabi Alonso zai iya shawo kan 'yan wasansa na Los Blancos ba, wato Madrid. Duk da nasarar da ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da samun haɗa kan 'yan wasansa da kuma su yi aiki cikin kyau. Amma kuma a Madrid wannan shine babban ƙalubale da babban koci Xabi Alonso yake fuskanta. A farkon kakar wasa, babban koci Xabi Alonso ya sanya tsauraran matakai, sannan kuma ya takaita yawancin 'yan wasa. Yana son a canza ayyukan da ake yi na yau da kullum da kuma halayen 'yan wasa. Sannan kuma ya buƙaci da a ƙara yawan lokuta domin yin atisaye. Amma kuma wasu 'yan wasa ba su ɗauki hakan da kyau ba. Amma kakar wasan Madrid ta kai wani muhimmancin lokaci a ranar 26 ga watan Oktoba, lokacin da Madrid ta samu nasarar doke Barcelona da sakamakon wasa ci 2-1 a filin wasa na Santiago Bernabeu a gida a matakin gasar La Liga. A irin wannan kuwa, shekara guda da ta gabata, Madrid ta Ancelotti ta sha kashi a irin wannan da sakamakon wasa ci 4-0. Hakan kuma ya kasance kamar ci gaba da nuna cewa babban koci Xabi Alonso yana kan hanya madaidaiciya. Amma kuma wannan daren ya ƙare cike da cece-kuce. A daidai mintuna na 71 an maye gurbin ɗan wasa Vinicius Junior. A wannan lokacin martanin da ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin ya mayar ya sace kanun labarai. Kyamarorin talabijin sun haska shi yana yin ihu, yana iƙirarin cewa zan bar ƙungiyar, zan tafi. To tun daga wannan lokacin komai ya canza a Madrid. Har yanzu ba a warware wannan cakwakiyar ba, har yanzu ɗan wasa Vinicius Junior bai tsawaita kwantiraginsa ba wacce za ta ƙare a shekarar 2027. Lalacewar ta ƙara ta'azzara washe gari lokacin da ɗan wasa Vinicius Junior ya nemi afuwar magoya baya banda manajan ƙungiyar, wato Xabi Alonso. Daga nan sauran 'yan wasan Madrid sun riga da sun ji rashin jin daɗi. Sannan kuma kocin Madrid Xabi Alonso ya kasance cikin kaɗaici wanda ke da ƙarancin goyon baya daga sama, wato daga shugabannin Madrid. Da kamata ya yi ɗan wasa Vinicius Junior ya fara bawa babban koci Xabi Alonso haƙuri kafin kuma ya ba magoya bayan Madrid haƙuri. Amma Vinicius Junior ko in kula bai yi hakan ba. Kuma Madrid bata hukunta ɗan wasa Vinicius Junior ba dangane da halayensa da kuma abin da ya yi wa babban koci Xabi Alonso. Wannan shine rikici na farko, babban koci Xabi Alonso bai samu kariya ba ko kuma wani goyon baya. A madadin hakan an yi tambaya game da cewa Xabi Alonso ko shin zai hukunta ɗan wasa Vinicius Junior, amma kuma sakamakon da ya biyo baya ya kasance shine mafi munin da aka yi dangane da manyan shugabannin Madrid suka tsara. An sake bai wa ɗan wasa Vinicius Junior cikin kwanciyar hankali dama a fafatawar da suka yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sannan kuma ya fafata wasa da suka yi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano kunnen doki. Sannan kuma ya fafata wasa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche da suka tashi sakamakon wasa ci 2-2.
Sannan kuma akan Olympiacos sun samu nasara da sakamakon wasa ci 4-3. An yi kunnen doki tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ci 1-1. Amma kuma nasarar da suka samu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club da sakamakon wasa ci 3-0 ya ɗan kawo kwanciyar hankali. Amma kuma rugujewar ta ci gaba a lokacin da suka tashi sakamakon wasa ci 2-0 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo a gida. Sannan kuma suka sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da sakamakon wasa ci 2-1 a gasar cin kofin zakarun Turai bayan kwanaki 3 kacal kenan. Tun daga wannan lokacin matsalar ta ƙara ta'azzara sakamakon wani raunin da aka samu. Sannan kuma an bar Alonso ba tare da sauran manyan 'yan wasansa da dama ba saboda matsalar rauni. Ciki ma har ma da ɗan wasa Kylian Mbappe bai samu damar fafata wasan ba. Dangane da matsalar da ake fama da su na rauni kuwa, a cewar wasu majiyoyi kusa da ƙungiyar, babban koci Xabi Alonso ya sassauta wasu dokoki ta hanyar da ya baiwa 'yan wasa ƙarin hutu. Sannan kuma ya sanya ɗan wasa Vinicius Junior ya ji cewa kamar an fi daraja shi. Wannan sauyin a bayyane yake zuwa ga tsarin babban koci na baya, wato Carlo Ancelotti. Amma kuma duk da haka, yayin filin wasa wannan canjin bai nuna ba. Sannan kuma matsalar Los Blancos, wato Madrid, ta ci gaba da tsira har zuwa bikin Kirsimeti. Godiya dangane da nasarori uku da suka samu a cikin mako guda: nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves da kuma wasan Copa del Rey tare da Talavera da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Yawancin 'yan wasa sun goyi bayansa, kuma wasu 'yan wasa a hankali sun fara karɓan goyon baya da kuma salon shugabancinsa. Babban koci Xabi Alonso ya roƙi 'yan jarida da su kwantar da hankalinsu, yana tsammanin cewa zai ci gaba da jagorantar wannan ƙungiyar. Shekara ta 2026 Madrid ta fara cikin salo, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da sakamakon wasa ci 5-1. Sannan wasan Super Cup ta zo, ta samu nasarar doke Atletico Madrid da sakamakon wasa ci 2-1. A wasan ƙarshe da Barcelona, Alonso ya shirya tsab domin ƙoƙarin kare kansa, amma kuma ba su yi hakan ba, suka yi rashin nasara, wanda shine lamarin da ya munana komai a Los Blancos, wato Madrid. Bayan rashin nasarar Super Cup a wasan ƙarshe, 'yan wasan Madrid sun yi watsi da umarnin kocin ƙungiyar. Alonso ya bar Madrid cikin takaici a mataki daban-daban. Ya ji takaici game da cewa shugabannin Madrid ba su taɓa ba shi cikakken dama domin aiwatar da abin da yake so ba da kuma ra'ayoyinsa. Alonso yana jin cewa wasu 'yan wasa ba su da kansu yadda ya kamata, wato suna da taurin kai, ba sa sarrafuwa mushi a fannin aiwatarwa, musamman kuma game da ƙa'ida da ya tsara musu na cin abinci mai gina jiki. Sannan kuma ya kuma firgita ga yawan fallasarwa da ake yi wa manema labarai game da ɗakin shiryawa. Sannan kuma ya ji takaici game da wasu manyan 'yan wasa game da yadda suke taka rawar gani. Sannan kuma ya ji takaici game da cewa ba a ba shi damar ya sarrafa 'yan wasa kamar yadda ya yi a Bayer Leverkusen. Bai taɓa samun cikakken inci domin aiwatar da ra'ayoyinsa ba. Sannan kuma ya ji takaicin kansa, yana ganin cewa dama ya iya magance wasu yanayi. Mutanen da ke kusa da babban koci Xabi Alonso sun fallasa abubuwa da yawa, suna mai bayyana cewa akwai 'yan wasan da suka fi ƙarfi, sannan kuma ba sa son karɓan ikon Xabi Alonso. Sannan kuma an bayyana sunaye uku ne suka ci gaba da fitowa. Suna na farko, ɗan wasa Vinicius Junior, shine sunansa a sama fiye da komai, amma kuma ɗan wasa Jude Bellingham da Federico Valverde su ma suna cikin jerin sunayen. Kuma wannan shine babban matsalan Xabi Alonso, abin da ya fuskanta shine girman kai. Bayan korar Xabi Alonso, Real Madrid ta koma kan mai horarwa Alvaro Arbeloa. Alvaro Arbeloa ya fara aikin horarwa ne tun a shekarar 2020, sannan kuma aikinsa na farko ya fara ne a cikin ƙungiyar da kanta. Ya fara aikin ne a lokacin annobar coronavirus, inda ya fara aiki da Infinity, sannan kuma nan take ya nasara, inda ya samu nasarar lashe gasar League ta Spaniya. Sannan kuma ya sake nasarar lashe kofi a shekarar 2024 a cikin watan Yuli a bara. Amma labarin Alvaro Arbeloa a matsayin kocin farko na Madrid ya fara da mummunan yanayi a sa'o'i 24 da suka gabata, bayan an gabatar da shi a matsayin shine kocin Madrid. Alvaro Arbeloa ya fuskanci sabon jarabawa na farko da kuma yawancin manyan 'yan wasa ba su samu damar halartar wasan ba. Amma duk da cewa Franco Mastantuono ya koma cikin jerin 'yan wasan farko na Madrid, ta hanyar da a wannan lokacin Real Madrid ta fuskanci wani mummunan yanayi ta hanyar mummunan rauni. An fitar da su daga gasar Copa del Rey bayan rashin nasarar da suka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete da sakamakon wasa ci 3-2. Yanzu wannan rashin nasarar ya haɗu da cikin jerin abubuwan kunya a tarihin ƙungiyar, wato Madrid. Yanzu akwai tambayoyi da yawa da ake fuskanta a Los Blancos masu mahimmanci. Shin suna son su ci gaba da zama ƙungiya mafi kyawu a tarihin Turai? Dole ne ƙungiyar ta ba wa manaja iko domin sarrafa 'yan wasa masu guba kamar ɗan wasa Vinicius Junior. Tabbas ɗan wasa Vinicius Junior yana da wahala a iya sarrafa shi. Ko kuma ƙungiyar tana son ta ci gaba da gina tsarinta akan wani tauraro guda ɗaya na daban.
Kamar ɗan wasa Kylian Mbappe. Domin ɗan wasa Kylian Mbappe ba wai kawai yana zira ƙwallaye ba ne, yana bayyana a lokutan wasan, kuma ya kasance ɗan wasa ne mai muhimmanci ga Los Blancos, wato Madrid. Ba za a iya yin watsi da tsarin ɗan wasa Mbappe ba duk lokacin da Mbappe ya shiga cikin jerin manyan mutane. Manajojin da ke kewaye da shi sun kasa samun nasara. A PSG, Unai Emery ya shafe kakar wasa ɗaya ne kacal tare da shi, yayin da kuma Thomas Tuchel ya yi aiki da shi na kakar wasa 2.5 ne kawai, yayin da shi kuma Mauricio Pochettino ya shafe iya watanni 18 ne kacal tare da ɗan ƙasar Faransa, wato Mbappe. Amma kuma a Madrid tarihin ya sake maimaita kansa. Carlo Ancelotti iya daɗewansa a matsayin kocin ɗan wasa Kylian Mbappe shekara ɗaya ne, yayin da shi kuma Xabi Alonso iya watanni 6 ne kawai ya yi aiki da ɗan wasa Kylian Mbappe. Mbappe tun zuwansa Paris Saint-Germain yana canza manajoji a shekara. Wannan ƙididdigan bayanai ne: a duk shekara ɗaya da rabi ɗan wasan yana aiki fiye da manaja ɗaya. Wannan ba lamba ba ne kawai, wannan gargaɗi ne. Mbappe a cikin shekara 9 ya yi aiki da manajoji daban-daban guda shida. Mbappe ba wai kawai ɗan wasan ƙwallon ƙafa ba ne, ya kafa kansa a matsayin shine cibiya mai iko. Yana sarrafa lokaci, matsayi da kuma yanayin cikin gida. Tsarinsa yana wuce filin wasa. Shine yake tsara yadda ƙungiyoyi ke wasa, shine yake yin jagoranci da gaske. Lokacin da koci ya fara sanya wani abu da ɗan wasa Kylian Mbappe bai yarda da shi ba, to tun daga wannan lokacin za a fara ƙidaya lokacin manaja a ƙungiyar.
Creo que lo voy a mejorar el siguiente año, sin ninguna duda. Porque el hecho de tener un jugador que se movía por donde él quería implica que hay situaciones de juego que yo no controlo. El año que viene las voy a controlar todas. Todas, sin excepción.
Kuma akwai wani cikakken bayanai na ƙarshe wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya bar Paris, ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Ƙungiyar ta yi hakan ne ba tare da ta yi dogaro akan mutum ɗaya na dindindin ba. Ƙungiyar ta yi aiki tuƙuru, sannan kuma ta ɗauki iko, sannan kuma sun yi nasara. Tun zuwan ɗan wasa Kylian Mbappe Madrid, ya kalli yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yadda ta ɗauki tsawon shekara guda tana yin riba, wato cin kofuna. Ya shiga ƙungiyar ne domin lashe kofuna, amma kuma abin da ya biyo baya shine ruɗani da kuma rashin tsari mai kyau, rashin jagoranci mai kyau da kuma girman kai. A halin yanzu kuma Real Madrid tana cikin mawuyacin hali, kuma lamarin ya yi muni fiye da yadda muke zato. Amma shin wane ɗan wasa ne ya fi bayar da matsala a Madrid? Ɗan wasa Vinicius Junior ko kuma Kylian Mbappe ko kuma matsalar raunin ƙungiyar?